Comrade Sabo Lamiru, mai magana da yawun ɗan takarar Sanata Honorable Shahu na Rimi na Kudu maso Arewa da ke jihar Dambu, da ya amsa kiran wayar ubangidansa da misalin ƙarfe 10 na dare. Wannan kirar wayar da Honorable Shehu Shahu na Rimi ya buga wa yaransa, kuma wai magana da yawunsa, wato Comrade Sabo Lamiru, ya baiwa Sabo mamaki ƙwarai matuƙa. Saboda ranar yau gaba ɗaya wuni suka yi suna motsi, suna motsa jami'a sakamakon kurar babban zaɓen da za a buga na 13 ga watan gobe, wato watan Mayu na sabuwar shekara 2024. Kamar yadda ta kasance ga duk wani ɗan hannun daman Honorable Shahu na Rimi, to haka shi ma Comrade Sabo Lamiru ya san cewa yana daga cikin al'adar Honorable Shehu na Rimi, ɗan takarar sanata na Kudu maso Arewa, cewa idan har dare ya yi Honorable ya shiga gida, to menene ya taso komai tsanani, to fa Honorable Shehu ba zai nemi kowa ba, kuma Honorable ɗin ba zai komai a kai ba in dai ba gari ne ya waye ba safiya ta yi. Wannan yana ɗaya daga cikin al'ada da kuma halayyar Honorable Shahu na Rimi tun fara siyasarsa kawo yanzu da yake fata da kuma ƙoƙarin lashe babban zaɓen da za a kara da abokan hamayya a watan gobe. A kira na uku, Comrade Sabo Lamiru ya saura ya ɗauki kiran ubangidansa gudun kar kira wayar ya sake katsewa sakamakon tunanin da ya ɗauke shi na rashin sanin dalilin kiran ogan nasa. "Alo," cewar Comrade Sabo Lamiru a lokacin da ya ɗaga wayar. "Honorable Shehu na Rimi, ka zo gidana yanzun nan, bana son ɓata lokaci, kuma da ka iso ka taho sitting room, ina nan ina jiran ka, kar ka sake ka ɓata min lokaci, don't waste my time." Wannan duk jawabin Honorable Shehu ne take cikin waya ne ba Comrade Sabo Lamiru umarnin kafin Kid ya kashe wayarsa. Comrade Sabo Lamiru ko da ya ji Honorable ya tsinka wayar, sai zare wayar daga kunnensa ya riƙe ta hannu yana kallo tamkar mai son gano wani abu a cikin sikirin ɗin wayar salular tasa. Tunani yake yi, menene dalilin wannan kiran gaggawa da mai gida yake masa da daren nan haka? Kuma duk da hakan ba halayyar mai gida ba ne, sam mai gida baya sake saurarar komai ba kuma ya saurari kowa yayin da duk da ya shiga gida da daddare. Amma yau gashi abin mamaki, wai oga da kansa ya ce ya je in je ni yanzu zan same shi a sitting room ɗinsa. Saurin sake kasan tunani sai ya sannan ya bazama zuwa canza kayan da ke na jikin, ya fita ya ɗau makullin motarsa ya fito daga gidansa. Yana zuwa parking space, wato inda ake ajiyar motoci. Bai wata wata ba ya shiga mota ya kunna ta tare da bata wuta, sannan ya matsa mai gidansa Malam Saminu wani irin firgitaccen amai wanda sakamakon haka tsohon mai gadi ya fita a firgice babu shiri ya taho ya wangale masa gate ɗin. Comrade Sabo Lamiru tun da ya fito daga gate ɗin gidan sai ya hau kan kwalta bai saurara motarsa ba saboda gudun da yake ta shararawa kamar mai shirin tashi sama. Da yake akwai tazara daga gidansa zuwa gidan ogan nasa, saboda shi Comrade Sabo Lamiru yana zaune ne a unguwar Rakuma, yayin da shi kuma Honorable Shahu na Rimi yake wannan zaune a wannan unguwar tasu masu hannu da shuni, wato Twin Road, a nan cikin birnin Tagwaye. Saboda haka tsakanin gidaje biyun tafiyar kilomita 4 ce, kuma ma ai wai don ma dare ne babu cunkoso na babban abu a da isowarsa daga katafaren gidan nan Honorable Shahu na Rimi, kasancewarsa baƙo ba ne a gidan, tuni masu gida masu gadi suka wangale masa gate ya kusa dai ciki ya kuma danna sa danna motoci ya tattaki zuwa sitting room ɗin ogan nasa inda yake zaman jiransa. Wani ɗan samurmurin mutum ne, wato irin mutanen nan da sam ba su da jiki, ko kuma na ce ba su da kauri ko auki tsarin halittar jikinsu. To haka wannan mutumin yake, sai dai kuma shi ɗin mutum ne mai tsawo kamar falwaya, wato falwaya. Dogo ne da shi kenan fa, yana kuma zaune ne akan kujera yayin da a gabansa kuma akwai wani ɗan ƙaramin tebur mai ɗauke da tambula na lemon juice wanda yake kurɓa bayan ya zuba lemon juice ɗin a cikin kofin tangaran ɗin da yake hannunsa. A wannan ne da aka kuma Sabo Lamiru ya samu mai gidan nasa, wato Honorable Yushahu na Rimi. Honorable da shine wannan ɗan samurmurin mutumin mai sayan nan wanda ke zaune kan kujera yana kurɓar lemon juice a hankali a wannan zaman da yake na jiran babban yaron nasa, wato Comrade Sabo Lamiru. Bayan Sabo ya mika gaisuwa kuma Honorable Shahu na Rimi ya amsa, ya ba shi izinin zama kuma ya zauna. Sai Honorable Shahu ya mika sai yana taka hankali yana zagaya cikin ɗakin. Bayan Honorable Shahu ya samu kamar Daƙiƙa 10 yana takawa a cikin ƙaton falon nan nasa, ko kuma na ce sitting room, sai ya juya ya fuskanci Comrade Sabo, fuskarsa babu alamar wasa. Ya ce masa, "Ka saurara ka kuma bani aron hankalinka. Yau da rana wannan ralin da muka yi muka zagaye cikin garin nan kaf, mun biyo cikin unguwanni da yawa. Kuma kasancewar an buɗe min saman motar na inda na fito na ganin masoyana a wannan mararraban, saboda haka cikin unguwar Kuraye a daidai bakin mararraba na ga wasu yara mata guda biyu waɗanda suke tsaye a ƙofar gidajen makafi. Yara mata guda biyu sun saka rigar kamfe ta jami'ar mu mai ɗauke da hoto na a jiki. Ina son lallai a sakankanin daren yau zuwa yinin gobe na ga yaran nan a guest house ɗina na bayan gari. Wannan shine aikinka, kuma kar ka sake ka kira ni har sai idan matan nan sun samu." Yana gama bayanin nan nasa, Honorable Yushau ya shige turakarsa ya bar Comrade Sabo wanda ya mutuwar zaune a kan lunsumaimiyar kujerar da yake kai. Ya jima zaune a nan gurin kafin ya yi ƙarfin halin miƙewa ya fice daga gidan. A kan hanyarsa ta komawa gida kuwa, babu abin da Comrade Sabo yake yi sai nazarin nemo 'yan matan nan biyu da Honorable Yushau yake so a kai masa zuwa yinin gobe a guest house ɗinsa. Nemo wannan yaran da kuma samun su babu wani mai wahala, amma kuma shi dai Comrade yana juya al'amarin ogan nasa, wanda tun da suke tare bai san shi da neman mata ba, to me zai sa ya fara a yanzu, musamman da kurar zaɓe take tunkaro su a gadan-gadan. Da wannan tunanin Comrade ya koma gida, bai kwanta bacci ba kuwa sai da ya tabbatar ya kira yaran, wato irin 'yan jagaliyan 'yan bangar siyasar su da ke wannan unguwar, wato unguwar Kuraye, ya yi musu bayanin yara mata biyu da ke tsaye ƙofar gidan makafi, kamar yadda mai gadin nan nasa ya masa bayani kenan. Ya kuma ce lallai a nemo su a safiyar gobe a kai su gidan oga na bayan gari. Wannan kenan. Da yake ka san mai kuɗi idan yana son abu babu wuya za a nemo masa. In dai akwai wannan abun da ke biɗa doron ƙasa, wato kuɗi, za a nemo ma 'yan matan nan biyu wanda wani Shahu ya ba da odar a kai musu su gidan shakatawarsa da ke bayan gari. Kafin ƙarfe 10 na safe an kai yaran nan, sannan kuma aka sanar da honorable ɗin. Dama kuma ya yi wa Comrade Sabo lamarin kashedi da kar ya sake kiran shi har sai an kai masa 'yan mata biyun nan. Shi yasa Sabon bai gaggawan kiransa ba har sai da 'yan jagaliyan suka tabbatar masa da yaran suna can suna jiran honorable. Honorable dai bai fito ko ina ba saboda yana ramuwar baccin da ya kasa yi a daren jiya. Duk kuwa da irin gajiyar da ya kwaso a wajen ralin nan, amma kuma kasancewar ya sa a ransa tunanin sulan-sulan 'yan matan nan biyu, har mafarki yake da su. Shi yasa ya wuni yana bacci. Ƙarfe 5 na yamma Honorable yana bayan motarsa. Direbarsa ya ɗauke shi sai guest house ɗinsa da ke bayan gari. Bayan an sauke shi ya shiga gidan nan, haba. Honorable tuni ya gigice saboda gamon da ya da turbarrun 'yan matan nan. Dama ba wani abu ba ne ya ruɗar da Honorable tun jiya, irin kayan Fulani da suke da shi ne wanda 'yan matan suke da shi, suna saye suna girgiza. Mata masu sana'a da fiddi kowacce ta saka hannaye ta tallafo zunduma zunduman abubuwanta. Honorable tuni ya ce tana nuni Honorable zo su zai sha shegiyar karuwa. Ka san idan kila ka ta kai makura ta san yadda za ta haukatar da kwastam ɗinta. Haka matan nan suka saka Honorable a gaba suka masa warwa, shi ma ya samu ya bubbuga su fat-fat ya biya su kuɗi.